Zainaba, daga Zainabu matar Abdullahi, qalat, tace kuntu fil masjidi, wata rana ina masallacin Annabi. Ka san mata suna zuwa masallacin Annabi, ya halatta, lantana an ware musu wani guri. Tace na zo masallacin Annabi, fara'aytu nabiyya, sai na ga Annabi. Faqala, sai Annabi ya ce tasaddaqana, ku ringa yin sadaka ya ku mata, walau min hulli kunna, kuna da kayan adon ku ne, kayan karau gwalagwalan ku, ku ringa ɗiba kuna siyarwa, kuna yin ainihin sadaka da shi, domin sadaka za ta ainihin kuɓutar da ku daga masifu da bala'i. An gane ko? Sadaka ranar alkiyama mutum yana inuwantuwa a inuwarta, ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. To sai mutum ya inuwanta a inuwar sadakarsa. Sadaka tana kashe fushin Allah. Yayin da Allah ya fushi da kai, idan kai sadaka sai Allah ya janye fushinsa. Kaga ya kamata mu yawaita sadaka, domin akwai barazanar Ubangiji subhanahu wataala ya nufe mu. Ina fata an gane. Wani malami yana cewa duk wanda ya taba Allah sai Allah ya taba shi. Allah baya kyalewa. Ka saba Allah, Allah sai ya taba ka. To kaga ya kamata yanzu mu lallashi Ubangiji ta hanyar yin sadaka, ta hanyar yin alheri duk da Allah ya hore mana. Dan haka walau min hulli kunna, ba ki da kuɗi, ba ki da komai sai kayan ado, ɗauki kayan adon nan ki siyar, ki sadaka. Tana nan ta ajiye kullum, ba za ta yi ba. Wa kanat Zainabu, to ita Zainabu nan da muke magana, tunfiqu ala Abdullahi, kaje take ciyar da mijinta Abdullahi, talaka ne. Wa aitamin, ita take ciyar da wasu marayu fi hijira a gidanta. Kaji mai kuɗi ce mana, ita take ciyarwa. Faqalat, sai ta faɗa ni Abdullahi gaba ga mijinta Abdullahi, ta ce sallar Rasulallah, ya ka tambayi min Annabi, ayu juz'u anni an unfiqa alaika, shin yanzu idan na ciyar da kai, na ci gaba da ciyar da kai, Allah zai ban ladan sadaka? Wa la itami fi hijiri, haka na idan na baka ainihin marayun nan nawa, idan na ba su sadaka, zakata idan na fitar sai na baka kai mijina, dan mun ne yake ciyar da kai, marayun nan ni nake ciyar da su, idan na fitar da zakka na ba marayun nan yayi zakata ta yi? A ji a tambayin mun Annabi. Faqala, ya ce sali anti Rasulullah, je ki tambayi Annabi da kanki. An alaqat, tace ta tafi ila Nabi, zuwa Annabi. Tace fa wajadat imra'atan, tace fa wajadtu imra'atan, sai na samu wata mace min al-ansar, daga cikin mutanen Madina, alal babi, a ƙofar gidan Annabi, hajatuha misla hajati, duk tambayan mu ɗaya, duk bukatun mu ɗaya, ita ma tambayar da ta zo za ta kenan. Tace fa marra alaina Bilalun, sai Bilal ya shige da mu. Fa qulna, ya muka ce sanin nabiya, ya Bilal, da Allah mun shiga gida a tambayan mana Annabi, ayu juzi anni, a ce shin ya wadata gare ni an unfika ala zauji, in ciyar da mijina a zakar da zan fitar, wa itamin li, in ciyar da marayu na fi hijiri da nake kulawa da su a gidana, in ba su zakka? Shine ma na karatun. Wa qulna, sai muka ce la tukhbir bina, amma kakka ba labarin mu ne muke wannan tambayar. Fada hala, sai ya shiga, fas'alahu, ya tambayi Annabi. Faqala, sai Annabi ya ce man huma, su waye matan nan? Qala, sai ya ce Zainabu. Ai dole ya faɗa kuma, dan sun ce kar ka faɗa. Annabi ya ce wa su waye, wa za ka ji maganarsa ta Annabi? Ya ce Zainabu ce. Qala, sai ya ce ayyu zayanibi, wata Zainabu, Zainabun wacce Zainab? Shine ayyu zayanib. Qala, sai ya ce imratu Abdullah, mata Abdullahi dan Mas'udu. Ai dan a san wace irin amsa za a bata. An gane? Eh, shine irin wannan. Dan wata ila wata Zainab din ce, an gane, aka ji za a ji ai ya mijinta yake ko wataƙila ba ta yi da mijinta ba, saboda mijinta mawadaci ne wataƙila ba. Sai yasa aka yi wannan wace Zainabu, Zainabu mata Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud talaka ne. Kala, ya ce na'am, ka ga mata za ta iya, amma la hajara ne, in ma ta ba wa mijinta zakka tana da lada biyu. Aga daidai da wannan hadisin ko? Tana da lada biyu, ajarul qaraba, ga lada na kusanci na dangi, dan mijinta dan uwanta ne na jini, kamar dan uwa ne na jini. Ga marayun can ta da aka ce marayu, ƴaƴan me, ƴaƴan yatta ne wataƙila, ƴaƴan wanta ne wataƙila, ko ƴaƴan ƴan uwanta ne. To tana da lada biyu, ladan qaraba, ladan ƴan uwantaka, wa ajru sadaqa, da kuma ladan sadaka na karan kai da aka yi. Lada biyu Allah zai bata. Sadakacin da ta fitar ta zakka, Allah zai bata ladan zakkarta, sannan Allah zai bata ladan ainihin zumunci da ta yi. Kaga wannan hadisin yayi daidai da wannan. Ina fatan an gane ko? To mu ina ganin mu dan tsaya anan ma ya isa. Sai kuma hadisin Jabiru, an gane, ga hadisin Abi Huraira nan ma.